Abubuwan da ya faru cikin Ramadan 4 ga wata, ko kafin a saukar da a shar'anta azumin watan Ramadan 4 ga wata, ko cikin Ramadana 4 ga wata, ko bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya 4 dai ga watan Ramadan, ko a zamaninmu na kusa, ko a zamanin Abbasiya, ko a zamanin Umayyawa, ko a zamani dai lokacin daula, duka muna ƙoƙari mu nemo abun da ya faru 4 ga watan Ramadan. Ba lallai ba ne sai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai sun ce wa wannan ayan da ya sauka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, har zuwa ƙarshe na Suratul Anfal, galibi ai surori da suka ayoyi da suka sauka a Suratul Anfal galibi cikin Ramadan ne. To malamai suka ce abin da ya faru hijiran Annabi sallam dai an yi hijira, wato a watan Safar ne aka yi hijira. To ga abin da ya faru 4 ga watan Ramadan, amma lokacin ba a shar'anta azumin watan Ramadan ba, domin an shar'anta watan azumin watan Ramadan a shekara ta biyu bayan hijira. To wannan kuma ya faru kafin abin da ya faru kafin a shar'anta watan azumin Ramadana. Suka ce akwai wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana Madina, lokacin da suka yi hijira suka tafi Madina. Abin da ya faru, duk wanda zai fita daga garin Makka dole su ƙabilan, in ƙabilan Banu Makhzum ko ƙabilan duk Ƙuraishawa dai, shugaban ƙabilan, to in kai ɗan ƙabilan ne, in za ka hijira ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dole ka bar gonanka, ka bar rijiyanka, ka bar raƙumanka, ka bar wurin sha rizabuwa na ruwa inda dabbobinka suke shan ruwa da gonaki, dole a ƙwace. Haka ne doka suke yi. In ka zo da kuɗi su ƙwace, in sun raina maka wayo ma sosai su barka daga kai sai kwarjalle, ko kuma daga kai sai mayafi na ƙasa, mayafin saman ma sai su ƙwace, kuma su yi sacin ɗinka, wato su caje ka, duk abin da yake hannunka su ƙwace. Kun ga sahabbai kuma su daga lokacin da aka shar'anta azumin, aka shar'anta yin hijira.